Nasara Mai Layi. Suka addabe mu, kayayyakin mu ma duk a kwashe, ba mu da komi. Muka kwaso muka yo nan Gusau, muka samu gida aka ara muna, muka zauna. To an goya ni ga mashin wajen ɗauko sauran kayayyakin nan, su ne sai Allah kama wannan kariya daidai nan, barakallahu. Allah kama wannan haɗari accident ɗin, sai na faɗi sai na kare. To shine kariya, amma shekara ɗaya sai ga ta kuma kariya sai ta tashi ta kumbura. Ta yi ɗauki ruwa sosai, ƙafa ta kumbure. To shine haihuwa jiya ƙafar na rasa zan yi da ita, kuma ba gane bani da kuɗi. In ban da abin sayawa wanda zan sayawa in abin da shi, saboda haka ina neman taimako fisabilillahi a taimaka mani.
To masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Online Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke kawo muku shirarruwa. Kuma kamar da kuke gani a wannan gidan TV mai albarka, mukan zagaya domin mu ɗauko marasa lafiya masu buƙata ko kuma masu neman a tallafa masu ko a taimaka masu a wurare daban-daban. Kuma kamar da kuke gani yanzu muna tare da wani bawan Allah wanda ake ce ma Sani Adamu, wanda za mu tattauna tare da shi akan matsalar karaya da ya samu. Kuma kamar da kuke gani wannan ƙafa tana cikin wani mawuyacin hali wanda za mu iya cewa in ma ka tunkaro za ka ɗan ji alamar ta soma lalacewa ko tana so ya lalace. Sai yake son a tallafa masa game da wannan lalura wanda ta same shi. Kuma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Za ku ji tattaunawa da ko zantawa da za mu yi da shi a wannan wuri. Malam, za mu so mu san sunanka.
Adamu Sani nake.
To gashi mun ganka da wannan karaya, menene maƙasudin wannan karaya da kai? Gashi ƙafar ma na ga ta lanƙwashe sosai.
A wannan maƙasudin wannan karaya na ɓarayi ne suka koro mu daga taimaka mana in samu abin zane gyaran wannan ƙafa.
Menene matsalar ƙafar?
Matsalar ƙafa dai kariyar nan dai ita ce ta samu matsala.
Ɗaurin bai yi ba ne ba ko dai?
An yi ɗori ne, wani ɗori ne na Hausa ne aka yi, sai ɗorin ya zan bai yi ba. To har da na ji sauƙi ina dogara sanda ina tafiya ina ɗan yin aiki. Ka san mu ƙauye, ina ɗan yin aiki saboda na ji ina iya tafiya da ita ga sanda. To sai ga nan wurin wannan aiki daɗa kuma sai ga sai ta ɗauki kumburi, ta kumbure, sai ta ɗauki ruwa, sai ta kumbure dam. To shine ruwan ne daɗa ina samun ƙwayoyi haka Ampiclox ɗin nan babban ɗin nan ina sha. To nan daɗa dai ƙafar ta rage ruwa sosai. To ka ji maƙasudin wannan abun nan. To yanzu dai ko dai cirawa ban iya taya da ita, ban iya tashi da ita tsaye. Nan ma ƙasa nika jan gindi ina tafiya.
To akwai asibiti da kuka je yanzu a halin yanzu?
Eh, mun je asibitin Farida, asibitin Yariman Bakura, suka ce to muna da kuɗi, suka auna suka yi foto, suka ce ga foton nan ma. Sai suka ce to muna da kuɗi, muka ce to mu ba mu da kuɗi, a dai taimaka mana, suka ce to.
Ina hoton?
Ga hoton nan ne. Ga hoton nan shine aka yi hoto da komi da komi, da aka auna jini na da komi aka ɗauka. Aka ce to gaskiya sai mun nemo kuɗi da yawa wannan gyaran wannan ƙafa.
Kamar nawa?
Abin da sun ka ce za mu samo naira 700,000. Da suka yi gurmuɗin likitocin na ƙashi suka ce za a samu naira 700,000 bayan abin da za mu ci na jinyar da za mu yi da ni da iyalina. Abin da za mu ci ga kayan in samu waraka nan cikin asibiti. Amma duk kuɗin magani sun ce da komi da komi an yi estimate to 700 za mu ba. Muka ce to ba mu da 700, ko 300 ba mu da suwa. Gaskiya suka ce to gaskiya mu tai mu nemo kuɗi, wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne.
To yanzu dai kana da 'ya'ya?
Eh, ina da 'ya'ya ƙwara guda biyar. Lallai ina da 'ya'ya guda biyar. Biyu maza, uku mata. Eh, duk ƙanana ne, ba su iya aikin komi.
Cima kwance ne.
Cima kwance ne, ba su iya aikin komi. Sai dai a ba su, gaskiya ba wanda ka iya.
Yanzu kana samun wani tallafi ko wani taimako daga mutane ko dai?
To gaskiya Gaskiya wurin da nake nan dai sai a hankali saboda Allah.
sai a hankali?
Ba wani tallafi, don dai wanda ya fara da taimaka mani dai ya kawo mani shinkafa tiya 2 da naira 200 ce sai magi, su kenan dai saboda Allah.
To wani kira gare ka ga gwamnati da kuma masu hannu da shuni da kuma masu aikin tawali'u na su taimaka ma ga ceto wannan ƙafa ko kuma rayuwanka?
Ina neman taimako ga gwamnati ga wannan al'amari da Allah ya kawo mani. Ina nema a taimaka mani fi sabilillahi, ni dai ban da ƙarfi, ban da wani abin sayarwa, a taimaka man saboda Allah, saboda Annabi.
A taimaka min a samu kuɗin zan gyara wannan ƙafa fi sabilillahi saboda Allah. A shine taimako na, neman taimako na ga gwamnati. Tunda bani da kuɗin nan, abinda sun ka shata zan badawa, to bani da su ɗin nan. Ko ₦200 an ka ce a samu garin yanzu dai kan gaskiya yanzu ban da su. Inda abinda za ni ci gida na ma nan mata ta ma sai ta bige bige ɗan kasuwancin ta kai ɗan tuwo da miya ta ɗan bige bige, yaran ga sun samu abin sun ka ci. Tunda ni ko shi kwance nake nan. Eh, ba ni da abin sayarwa gaskiya, ban da kuɗi, amma ina neman taimako gwamnati a taimaka mani fi sabilillahi saboda Allah saboda Annabi.
To ƙarshe wannan gida naka ne kake zanne ko dai?
A'a, gida Gida ba nawa bane, na dai zo ne daga can ban da wurin zama.
Ka ɗan gudun hijira.
To shikenan sai wannan bawan Allah ya ma hanyar samun wannan gida da can anguwar Yari mai gane, ya ce man ni ɗan gudun hijira ne, ce i. Ya ce to zan taimaka maka da wannan wuri insha Allahu, ka je ka gano shi, ka je ka zauna. In ka zauna in Allah ya so ya yarda za ka ɗan daɗe dai sai kayan a waiwayo ka. To ka ji makasudu an ka samu ɗaki guda aka bani, aka ce to in zauna, shine aka bani, aka ce in zauna har da an ka waiwayo ni.
Wa baka gidan?
Wanda ya ban gidan Alhaji wanda ya bani gida Alhaji Jekada. Alhaji Isufa Jekada. Jekadan Emir wanda Allah rasuwa, to shine ya ban wannan gida. To tun da ya ban wannan gidan dai gaskiya yana da hankuri dan bai je wayo ba dai shekara ɗaya. To kaga yarinya ta babba. Lalle lalle.